Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaukacin al'ummar wannan gida mai albarka, Magani daga Alƙur'ani, manyan shehunanmu, manyan malamanmu da manyan almajirai da kuma ƙarin almajirai irinmu, yan uwa da abokan arziki, maza mata wanda muke tare da su a gidajenmu na WhatsApp na majamu'anmu. Alhamdulillah, muna yi kowa fatan alkai da fatan an waye gari lafiya. Ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya hidindimu. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da kuma fatan alkhairi, alhamdulillah. To jama'a, alhamdulillah, yau ma gari tafe da wani sirri. Wannan sirri ne babba sosai fiye da yadda kuke tunani. Wannan sirrin babba ne fiye da yadda ma kake tunani, fiye da yadda kake tunani. Wannan sirrin babba, sirrin ya kai inda kake tunani, sirrin ya wuce nan. Wannan sirri na samun biyan buƙata kowace iri ce, amma ta musamman mallaka. Duk mutumin da yake da buƙatar mallakan budurwa, kai wannan ya fi ƙarfi ma a ce mallakan budurwa, sai dai ubangida. Mallakar ubangida ko yaron gida ko matarka ta gagara, ko ma in ce budurwar da ta gagara, ko saurayinki da ya gagara, ko mijinki da ya gagara, yake bibiyan mata, ke baya kula ki, ko kai ɗin ne matarka ba ta kulawa da kai saboda ta ga ta fi ka abin hannu, ko ubangidanka ne wanda za ka cewa kun sha wahala tare akan neman masa dukiya, yanzu ya samu dukiya yana juya ka yanda ya ga dama, ko yana maka wulaƙanci, ko yaron gidanka ne da ka rene shi, yanzu ya ga wuyansa ya isa yanka, yana maka abin da yake so, yana ma rashin mutunci, kana buƙatar ka mallake shi ka juya shi yadda kake buƙata, ko kuma ma kana yin aikin domin kana so ka mallaki jama'a akan harkan kasuwancinka, harkan almajiranci kake yi ko a harkan kasuwanci, harkan saye da sayarwa kake buƙatar mallakan jama'a, ko jama'an da yawa kake so za ka yi ambata sunayensu ko kuma annasu, ko ma dai sunan mutum ko mutane biyu ko uku kake so ka mallake su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, jama'a, mutum ya jarraba wannan sirri zai ga biyan buƙata. Wannan sirri ne wanda ake yin shi kwanaki guda uku, Talata, Laraba, Alhamis, in dai akan mallaka ce, kai kowace buƙata ma, amma ina gaya muku musamman akan mallaka. Wallahi al'azimu za ka mallaki mutum, ko abokinka ne ya samu abun duniya wanda za kuna tare yanzu ya an rabu saboda ya fi ka abun duniya. Wallahi kai wannan aikin za ka mallake shi, komin dafa in mutum alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai wannan aikin za ka mallake shi wallahi kuwa. Domin wannan sirrin sirri ne babba, sirri na yasin babba. Amma in so samu gaskiya, in babban mutum za ka yi, wato ka samu ka yanka rago, in bai samu ba a samu taure, ko kuma wato a ƙasar da ba a samu ba abun yanka, abun sadaka ya gama yin ƙasa, ya gama lalacewa, ba a samu ba, a samu zakaru shekararru guda uku, a samu zakaru shekararru guda uku. Wallahi wallahi wallahi, ka kuskura kai wannan aikin baka da abun yanka, wala da abun da ya same ka kai ka ja. Akwai masu cewa wai ai aiki duk wani addu'a, ai Allah in ka yi shi kawai Allah ya san baka da shi. Eh, Allah ya san baka da shi, kai ma kuma ai ka san baka da shi, sai ka bar aikin, sai kai wanda akwai ayyuka suna nan barkatete wanda zaka iya yin shi ba tare da kai abun yankan ba. Amma wannan aikin wallahi kar ka kuskura ka kama wannan aikin ba tare da ka kama laki abun yanka ba. Wallahi ba ƙaramin kuskure zaka yi ba, ba ƙaramin sai ka da na sani, domin wannan sirrin baya jiran ko ta kwana, wallahi tallahi. Ɗarfatal aini ne na gaske fiye da kuke tunani, amma dai ku gwada ku ga ikon Allah. Kuma ni abin da ma ke bani haushi, ba na ji mutane suna cewa sun fito sun jarraba sirri kaza yayi, sai in ga jin shiru, ta ba da sadaka kawai mutane shiru, haka yana damun mu wallahi. Amma da nan yana fitowa cewa an gwada sirri kaza yayi ya tashi, to sai daga jin ƙwarin gwiwan ba da sirri. Dan Allah jama'a, dan girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a riƙa gwadawa, a riƙa gwada sirrika na fa, a rashin ta ake barin arha fa, kuna fa tsallake sirrika fa, wallahi kuna barin sirrika masu gaske, kuna wuce su. Ban san me kuke nema, ban san lalubin me kuke. Kun zo kun cika wa mutane gidaje a WhatsApp, kun cika wa mutane duk inda za a tura abu kuna wajen, amma kuma ba ku ɗaga sirri ku riƙa jarabawa, ba ku fito ku ce kun jaraba sirri kaza, sai dai kawai ka takwafa kana ajiyewa. To mutuwa ba ta nan ne? Jama'a, sai ka ce kai ma ba mabukaci ba. Don Allah a riƙa jarabawa, a riƙa jarabawa, za a ga biyan bukatan abu, za a ga fa'idan abu. Don Allah da Annabi a jaraba sirrin, za a ga biyan buƙata. To da farko wannan sirrin yadda za a yi shi, in aka fara ran Talata za a zo a yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashra, Fatiha, iza ja'a, sannan a yi sallame, a yi miftahul amal, sannan a zo a karanta Yasin kafa bakwai farko kenan. Idan aka karanta Yasin kafa bakwai, Sannan sai a karanta ya alamukila hayabu kun fa yakunu 357. Ya alamukila hayabu kun fa yakunu 357. Sai ka ɗaga hannayenka sama ka gaya wa Allah buƙatarka, ka gaya wa Allah buƙatarka: ina so ka mallaka min wani, ka jefa soyayya a cikin zuciyar wani ko wance Allah, ko kuma kasuwanci na ka sa jama'a su zo garin gurin kasuwanci na, maza da mata, manya da yara, kusa da nesa, kudu da arewa, gabas da yamma. Za ka iya yin wa kanka aikin, za ka iya sa wani maka aikin, za ka iya kuma ba wani maka aikin, kuma za ka iya ma wani aikin, kuma za ka iya ma kanka. Wannan aiki ne mai sauƙi in Allah ya saka mallaki abun yanka. Wajibi ne kuma in ka gama aikin sai ka yanka zakara guda ɗaya kullum har kwana 3. In so samu a samu rago ko taure, wannan shine. Sannan idan kai wannan sai ka sake karanta suratul Yasin kafa bakwai, sannan ka karanta ya almujila hayabu kun fa yakunu sau 757. Sannan ka faɗi buƙatarka. Ka sake karanta suratul Yasin kafa bakwai, ka sake yi wurin lazimin ya almujila hayabu kun fa yakunu 757 har yanzu. Sannan ka ɗaga hannayenka sama ka roƙi buƙatarka, sannan ka karanta salamun ƙaulan min rabbir rahim 1000 daidai. Sannan ka ja ya salamu ya rabbi ya rahimu 818, sannan ka ɗaga hannunka sama ka roƙi sama, ka roƙi Allah. Afuwan, ka ɗaga hannunka sama ka roƙi Allah, ga Allah buƙatarka. Insha Allah kana tashi ɗau zakaran nan ka yanka shekararre guda ɗaya. Gobe ma in kai wannan aiki ka yanka zakara guda ɗaya. Jibi in kai wannan aiki ka yanka zakara guda ɗaya, kwana 3 ka riƙa yin sadaka da shi. Alfarma Allah da manzon Allah, ka kwana 3 da za su zagayo za ka ga biyan buƙata, mutum da kansa zai nemi ka alfarma annabi. Kiranye duk ba abin da ba a yi da wannan sirrin. Sannan kuma idan har ragon ne ka samu kuma, to farkon kafin ka fara aikin za ko kuma rana ta biyu, in ka fara aikin Talata, ran Laraba za ka yanka ragon. In ka dama sai ka fara aiki, in ka dama in ka gama aikin za ka yi yankan. To wannan shine magana ta gaskiya. Da haka za a ga biyan buƙata fiye da kuke tunani. Ga sirri da na baku shi hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke neman ƙarin bayani akan abin da bai gane ba, baka fahimta ba sirrin, to da Allah ka tuntuɓe ni a lambar wayata kamar haka: 07080985580. Daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad, wanda kuka fi sani da Jikan Tume. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.